Mai tarin falala da alkhairi in ji ya Allah, ya jama'a banda kasala, mu miƙe don neman falala, darajoji ga kuma ni'ima, ga ɗimbin rahamar Allah, mu nemi tuba in ji Allah, zai yafe darajar Ramadan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu kallon mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri namu Kai Muke Jira, baƙonmu da muke ta dakonsa tsawon shekara ɗaya, muke ta addu'a Allah ka kai rayuwarmu zuwa ga Ramadan. Gashi muna gabda wannan bako mai albarka da shi muke ta jira a kodayaushe domin haɗuwa da shi da kuma yin aiki nagari domin neman lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, da ƙoƙarin kankare mana zunubai da tausaya mana da muke neman Allah ta'ala ya yi a cikin wannan ibada mai albarka da muke tinkara ta ibada Ramadan. Muna cikin ba da shawarwari ta yadda za mu tinkari wannan wata mai albarka a tsakaninmu da sauran 'yan uwa musulmi gaba ɗaya don mu gudu tare mu tsira tare. In ba manta ba, darussan mu da suka gabata mun ba da shawarwari ga wanda yake shirin tinkara wannan ibada ta Ramadan, wanda shawarar mu ta gaba ita ce: ya kai dan uwa musulmi, ka yi iya iyawarka, ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka tanadi halal domin buɗe baki da halal a cikin watan Ramadan. Ba hikima ga mutumin da zai sha wahala tun asuba har zuwa faɗuwar rana yana ibadar Ramadan, amma kuma ka zo ka yi buɗe baki da abin da ke haramun wanda Allah ta'ala baya so. Yi iya iyawarka ka nemi dukiya ta halal wadda za ka shiga Ramadan da ita, ya zama duk abin da kake yi kana yi ne da kuma ƙarfinka da kake samu da wannan ibada ta Ramadan, ya zama halal kake ci. Ku duba kafirai na Ƙurayshawa, yayin da ɗakin Ka'aba ya rushe suka zo za su sake gina ɗakin Ka'aba, sai suka ba da shelar cewa wannan aiki ne na Allah, aiki ne na kusanci zuwa ga Allah, kowa ya je nemo halal, kada ka kawo dukiyar giya ko ta mushe ko ta riba ko ta sata ko ƙwace ko na makamancin haka, a nemo tsantsar dukiyar halal. Ƙurayshawan Larabawa suka tara iya abin da za su tara dukiyarsu, amma ba su iya tara abin da zai ba su dama su iya gina ɗakin Ka'aba ga baki ɗinsa ba. Wannan yasa suka iya cire wannan Hijir Ismail ɗin, ɗan wannan zagayen da muke gani a gaban Ka'aba, duk a cikin Ka'aba yake, amma saboda dukiyarsu ta halal ba ta kai su iya gina shi gaba ɗaya ba, sai suka cire wannan wajen, suka yi iya abin da za su iya yi saboda su kusanci Allah subhanahu wa ta'ala da dukiya ta halal. Haka nan ya kai ɗan uwana musulmi, ya ki ƴar uwata musulma, mun iya iyawar mu mu ga cewa mun shiga wannan kwanaki masu albarka da dukiya ta halal wadda za mu bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala da ƙarfinmu da dukiyar halal. Kar mu yadda mu ci haram, kar mu yadda mu ci abin da za mu zo muna da na sani a gobe alƙiyama. Haka nan mu yi ƙoƙarin tana dukiya don mu ciyar da masu azumi a gobe azumi idan muka fara shi. Azumi, yayin wa musulmi, dama ce ta samun lada, dama ce ta samun albarka, dama ce ta samun kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar ciyar da dukiyoyinmu ga mutanen da muke tare da su na kusa da na nesa, baƙi da waɗanda suke ɗaiɗaiku ko gama gari. Mu ciyar da dukiya, mu fito da ita yadda muke jin daɗinta a jikinmu, mu ciyar da masu azumi da ita. Ɓoye dukiya da ƙin ciyar da ita ya daga cikin abin da Allah ya hani a kansa, saboda Allah ta'ala cewa ke yi: yas'aluna kama za yunfiqun qul al'afu. Ka gaya musu cewa suna tambayi ka dangane ga dukiyarsu, me wa za su ce, me za su ciyar. Allah ta'ala ce ka ce su ciyar da abin da ya rage na dukiyarsu na buƙata. Ka fitar da buƙatar wajibi ta gidanka da iyalinka da 'yan uwanka na kusa, to ka ciyar da dukiyarka kuma ga sauran 'yan uwa musulmai wanda suke ba 'yan uwanka ba ne na kusa, 'yan uwa ne na nesa. Ciyar da su daga wannan falala da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayar, sai ya zama ka amfana da ladar da za su samu na azumi, kai ma ka samu makamanci wani ladar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa Duk wanda ya ciyar da mai azumi za a ba shi lada kwatankwacin abin da ya ce da mai azumin, ba tare da an rage ma shi mai azumin wani ƙwayar zarra ta dukiyarsa ba ko ta ladarsa ba. Da yawa musulmai suna wajen tafsirin Alƙur'ani da Ramadan, za su gushe suna karanta Alƙur'ani safiya da yamma, suna ta tsayuwar dare, tarawihi, ƙiyamun layl. Duk wannan hanyoyi ne na samun lada da musulmi suke lazimta a watan Ramadan. To yi ƙoƙari ya kai ɗan uwa musulmi, yi ƙoƙari ya ke uwa musulma, mu zama mun tara dukiya da za mu shiga watan Ramadan da ita, musamman yaran mu ƙanana, mu koyar da su, mu yi masu training a hanyar samun lada wajen ciyar da dukiya saboda Allah. Ta yaya? Wasu suna yin asusu, su yi banki, su tara dukiya, su aje kuɗi a cikinsa. Kuɗin da za su aje zai zama cewa wani ya tara 3,000, wani ya tara 10,000, yaro ne ƙarami, wani ya tara 30,000. Sai ya zama kullum za a ɗauko 1,000 ya so dabino, ya so ruwa, ya so kunu, ya bi masallaci yana raba mutane fi sabilillah. Ina iyaye mata wanda suke da tarbiyya ta zama ita ce mai yawan tsoka a hannunsu, ku fito da kuɗi ku dinga ba mu yaranku dabino da ruwan sanyi da kunun zaƙi da soɓorodo da kunu mai zafi na aya ko kuma kunu na gyaɗa ko kunun tsamiya ko kunun gero, kuna ƙullawa kuna ba mu yaranku, suna zuwa suna sadaka, suna neman masu azumi, suna neman wanda suka yi ibada don su cika maƙogwaransu su samu lada, su ji daɗi cewa sun kai ibada su lafiya lau. Madalla ga uwa, madalla ga mutanen kirki wanda suka ɗauka dukiyarsu suna bayarwa. Ku je ƙasashen Larabawa, kaga mutum shekara guda zai yana tara kuɗi, ba don ya ɗinka kaya masu tsada a lokacin sallah ba, ba don ya je ta ƙoƙarin ɗinke-ɗinke ba, ba don ya cika gidansa da abinci ba, ya zama za su ci abincin su ci su ci da safe kuma a je a zubar da shi, a wanke shi a hanyar wanke-wanke. Ba shi ne burinsu ba. Burinsu shi ne su tara kuɗi su zo su ce da dukiyarsu fi sabilillah ga masu buƙata a cikin Ramadan. Wani ya kai azumi a bakinsa bai da abin da zai ci, wani dabinon zai ci baya da kuɗinsa, wani kunun da zai sha baya da kuɗinsa. Kar ga mutum tsaf tsaf kai tsammanin kullum cikin kuɗi yake. A'a, wallahi wani baya da abin da zai ci, wani baya da abin da zai sha, wani baya da abin da zai yi sahur da shi na gobe. Ya zama muna da himma wajen ɗaura abinci leda leda muna rabawa take away take away, muna ba musulmai su je su ci su yi buɗe baki da shi. Wannan shiri ne na wannan bako da muke jira, bako na Ramadan, bako mai albarka, bakon da idan muka ce da dukiya a cikinsa za mu samu ladar waɗanda suke wannan azumin. Inna ma nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Kada zan muna cire dukiya muna gorantawa ko mu je muna ta ba da labari, a yau shekara ta kaza gidana ba a yanke ciyar da masu azumi ba, kullu ana ciyarwa, kullu ana kaza. La, mu yi iya ƙoƙarin mu mu ga cewa mun yi wannan ibadar ta Ramadan ko muna samun lada, muna yin abin da ya dace, muna neman Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu gagarin lada a cikinsa. Shawara ce ta hanyar ce da dukiyarmu don masu azumi da mu karan kanmu. Shawara ta gaba, yan uwa musulmi, mu sani cewa lalle Allah subhanahu wa ta'ala mai karamci ne, mai girma ne, mai kuma karɓar tuba bayi ne. Allah ta'ala baya da nufin ya muna azaba, Allah baya da nufin ya wahalar da mu a lahira. Allah yana so ya tausaya muna ne, yana so ya muna gafara, yana so ya sanya mu cikin aljannarsa. Abinda Allah yake so shine duk lokacin da muka yi laifi mu zo mu tuba gare shi. Mu ba mala'iku ba ne, mu ba annabawa ba ne, waɗannan ne kaɗai ba sa laifi a ban ƙasa. Amma duk wani ke ƙasa da su zai iya yin daidai, zai iya kuskure, zai iya jin daɗi, zai iya jin rashin daɗi, zai daɗa ma wani, zai ɓata ma wani. Mai iya ƙoƙarinmu mu ga cewa lallai Allah karimi ne kuma akramin. Allah yana da karamci, shine kuma wanda ya fi kowa karamci. To mu nemi karamcin Allah ta hanyar neman gafarar zunubanmu da muka daɗe muna yi, muka ta saba masa, muna yin abubuwa marasa kyau. To mu nemi gafarar Allah, mu nemi gafarar Allah akan abin da muka yi mara kyau wanda muke tsammanin in Allah bai yafe mana ba, wannan abin zai zama dalilin azaba a gare mu gobe alƙiyama. To kada mu yadda mu yi mara balale da azabar Allah, mu yi iya ƙoƙarin mu yi mara balale da rahamar Allah subhanahu Wa ta'ala, saboda azabar Allah mai raɗaɗi ce. To Allah mai gafara ne, mai jin ƙai ne, mai tausayi ne, mai rahama ne ga bayansa. Mai iya ƙoƙarinmu mu ga cewa mun nemi yafiyarsa, mun nemi gafararsa akan zunuban da muke aikatawa dare da rana, safiya da maraicinmu. Mu sani ya ku bayin Allah cewa lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta mana abubuwa da yawa da za mu iya fa'idantuwa da su kuma mu iya hutawa da su a cikin wannan wata na Ramadan. Kada mu yadda mu bar wannan dama ta alkhairi ta wuce ba tare mun ci ribarta ba. Watan Ramadan wata ne mai albarka, wata ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake ba da dama ga bayi su yi ayyuka na gargari don ya linka masu ladarsu su zama masu samun alkhairi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Yan uwa musulmi, damammakin da Allah ya ba mu a wannan wata na mai ta karanta alƙur'ani, mai ta salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai ta hailala, muna istighfari, muna tahmidi, muna takbiri, wannan dama ce mai girma wadda in muna yin ta Allah ta'ala zai tausaya mana, ya gafarta mana, ya mana rahama a cikin abubuwan da yawan mu ba san illar da suke cikinta ba. Mai damuwa, mai baƙin ciki, mai tashin hankali, in ya rungumi ibada da gaske a cikin wannan wata na Ramadan, Allah subhanahu wa ta'ala yana tausayawa, ya gafara, ya rahama, ya kuma sanya ayyukanmu zama nagari, su ne za su zama a gaba-gaba a gobe alƙiyama ta hanyar dalilin wannan ibada ta Ramadan da muka dinga gabatarwa. Yan uwa, mu iya ƙoƙarin mu ga cewa muna ƙara sanin ma'anonin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sirarsa ta gari, wadda su ne abubuwan da za mu dinga gani a cikin wannan wata na Ramadan. Magabata na ƙwarai suna karanta Alƙur'ani, suna tadabburinsa, su san ma'anoninsa, su san hukunce-hukuncen da suke cikin wannan Alƙur'anin da za mu san shi a cikin wannan wata na Ramadan. Suna karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sanin yaya Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana umarni da bibiyar al'amuran da suke su ne daidai a cikin wannan wata na Ramadan. Kada mu yi sake da damar Alƙur'ani da sanin ma'anin da take cikinsa ta wajen abin da Allah ya umarce mu da shi da abin da Allah ta'ala ya hane mu a kansa, duk a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Yan uwa, wannan damammaki da Allah subhanahu wa ta'ala ke ba mu, mu ci ribarsu, mu iya ƙoƙarin wajen ci ribarsu. Kada mu yadda wannan wata ya zo ya shallake ya wuce saboda saurin tafiya gare shi. Kana ganin za a fara Ramadan nan da 'yan kwanaki, kana nan baka an karɓa, zai ce maka an yi 10, an yi 15, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har an raba wata biyu. Ka ji an ce an yi 20, ka ji ana magana cewa saura kwana 3 sallah, ana ta ruguguwa wajen tela. Mutane suna taɓata lokacin su akan abin da ba shi da amfani, ga masu amfani an ƙi amfanuwa da su. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala tausaya mana, ya mana rahama, sanya mu daga cikin bayansa da zai yanta cikin wannan wata na Ramadan mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Tarin falala da alkhairi in ji ya Allah, ya jama'a banda kasala, mu miƙe dan neman falala, darajoji ga kuma ni'ima, ga ɗimbin rahamar Allah, mu nemi tuba in ji Allah, zai yafi darajar Ramadan.